الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا. وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم. والله يختص برحمته من يشاء. والله ذو الفضل العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا.
وللكافرين عذاب أليم.
وللكافرين عذاب أليم.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم.
والله يختص برحمته من يشاء.
والله يختص برحمته من يشاء.
والله ذو الفضل العظيم.
والله ذو الفضل العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 13 ga watan 2, watan Safar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Amma muna dai cikin Suratul Baqara aya 104, inda Allah ke cewa: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ma'abota imani, la taqulu ra'ina, ku daina faɗin ra'ina, mana ka jira mu a wani yaren.
Amma a wani yaren minar ru'una, ka yi mana shirmen, dakata da shirmen ɗin haka. To shine ra'ina, wato kullum musiban Yahudawa da wanda suke da halayen Yahudawa sai su yi amfani da kalma ɗaya ce, amma tana nufin sharrin, tana nufin alheri, ko tana nufin magana. Sai su faɗi ainihin suna nufin sharrin da wannan alherin ɗin. Bahaushe yana da irin wannan matsalar. Kaga yanzu kana da magana da mutum, kai kana ce masa sa, yana zaton girmama shi kake, shi ko yana ce maka sa wancan da zango. To sa, kaga wannan gaskiya sharri ne. Shi zai saki jiki kanka ce annan banza, ba a san ka kai musulmi da yaudara ba. Kaga ce annan banza sa, sa ba abu ne ana faɗi ana dariya. Ba alheri ne ba, musulmi ba aka san ka da baki biyu ba. Eh, kamar misali in ya ga dama yana ce maka anta hausawiyu, ka ce na'am ana hausawi, kana zaman Hausa ke nufi, ke kai mahaukaci ne. Tunda Hausa hawasa ya hawe su hauka kenan. Da ya'un da ha'un da wawun sinu, ha'un da wawun sinun ka ɗauko su ka duba su a dictionary, hauka kenan da larabci. Hawasa ya hawe su. Daman ka ce mutum in kana kai masa larabci ina ɗan ƙaramin jira ce, ah masha Allah anta hausawi ku. Ce na'am, sai je kai mahaukaci ne ku. Shi na zaton kana girmama shi, nan kuwa ko yana masa nisba, nan kuwa abun da ke to wannan kada yara ku dinga kakule kakule irin waɗannan kalmomin kuna faɗa mutum su. Wanda duk eh haka ya yi kama da Bayahude. So annabi aka fara yawa haka. Da dama suka zo su samu da suna ce assalamu alaikum. Asalin samu mutakobi. To saboda haka nan yaluna alsinatahum bil kadhibi da'iman aw bil sharri. Don haka nan wannan al'ada ce, ko dai ka samu wani yare ka ɗauko kalma a wani yare sai ka jona ta da wannan. A wancan yaren zagi ne, a wannan yaren yabo ne, sai ka zage shi da wancan yaren bai sani ba. Amma in bai sani ba, ubangijinsa ya sani. In za ka zage shi ma ga kaddarawa Allah ya kiyaye, to fito fili man ka zage shi. Sannan ma bai kamata ka zage shi ba. In zagi ta zagi ta kama ana zagi, ka fito fili ka zage shi, ba tsoron shi kake ji ba. Amma ka lauye ka zage shi da irin wannan bai halatta ba. Da gana musamman dai wannan kowanne kare da doki na yin wannan. Ana ce ai na same shi ina je masa sa kai wannan zan je wajen wancan babban san. Ba daidai ne ba. Yau da kana la taqulu ra'ina. Asalin annabi na magana sai su ce ra'ina, tana ɗaukar ma'anan tsaya tsaya tsaya, abin ya ba mu tsaya nan ya isa haka. Nan ko suna nufin wauta. Ra'ina yi mana ɓaro mana ita, ci gaba da ɓaro ta. Ra'ina. Wa qulu zurna, ku yi amfani da kalma mai kyau. Unzurna ba ta ɗaukan tawili. Ma'anansa maimakon ka ce ra'ina zai ɗauki wancan ma'anan, amma ka ce unzurna, dakanta mana, wasma'u. Kuma ku ji maganan nan da ake gaya muku, kalmomi ne kaɗan, kaman ba laifi ne ba, musifa ne. Musifa ce wacce ba babba ba ka yi magana da na sama da kai umuman, don al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Asali ga inda ta bullo. To amma ku kiyaye wannan. Ku al'umma musulmai ba kwa ƙarya, ba ku da mugunta, ba ku da kaza. Idan mutum za ku ma faɗa da shi za ku gaya masa to ka san da sani yanzu ba mu ba ka kawai. Kaza na cikin shiri sai abin da hali yayi. Walil kafirina azabun alim. Kafirai na da azaba mai raɗaɗi. Ya iya yiwa wani wurin a faɗe ta bata kai kafirci ba, wani wurin a faɗe ta ta kai kafirci. Tunda wannan zagin annabin Allah ne. Wanda ko zagi annabin Allah ya ridda. Ma yawaddu alladhina kafaru. Wato wani ɗabi'a kafirai fa duk inda kafiri yake min Ahlul kitabi, ma abota littafi, kaga Yahuda wannan, kaga nasaran nan, walal mushrikina, haka mushrikai, kaga masu bautan guma kan nan, kaga maguza wannan da ake zaune tare da su, ba sa wancan ba sa wannan, ba sa fata An yunazzila alaikum min khairin min rabbikum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da wani alheri a gare ku. Ku samu wani alheri ko na girma ko na dukiya ko na arziki bayyana muku ko na wani haɗin kai masu ganku kanku a haɗe. Ba sa son wannan abu. Ko ɗan wani wuri aka ga jama'a na taruwa, in mutum ya zo sai dinga zagi. To wa'innan mahaukatan mutane ku taho daga wuri daban-daban ku cika wuri da motocin ha. Da gaba da gaba ake gaya mana. To yanzu Allah rufa asiri. Inda bukkan mu duk wanda ya zo da gwangwanin mota sa kala gwangwanin motar ka can. Dan keken ka watsa shi can, dan mashin ɗin ka jefa shi can, shikenan. Mu muka tara kuɗin mu muka saya. Ta ma ƙiri-ƙiri wanda zo ya samu ana karatu irin wannan sai ka ga wauta mahaukata kawai kun taso daga gari gari kun zo kun tara wa mutane a titi kun ɓata titi. Ƙiri-ƙiri muna karatu ana gawa na wannan. Wanda bai sani ba daga tarakka za a yi an ganka da mota ko ganka da sigar babban mutum ne kai sai a tare ka wani mahaukaci na miƙa ya ce kai wawa ne. Haka nan a nan ake fakin mahaukacin banza mahaukacin gobe. Sai ka gane ce kai tsakani da Allah ban zo don a ci mutunci na ba. Karatun da ake nake son ji in dai haka ne ɗabi'a wurin to na daina zuwa. To akwai irin masu irin wannan tunanin ɗin. A'a, mutum da ya alal aƙalli in dai baka karrama shi ba to bai kamata ka gaya masa babban mummunan magana ba. Ya kamata mutum mai kamala mai menene kai har mara kamala. Ba ce ka ce mutum ce mara kamala ba, in mara kamala bai da kowa ai ina da Allah. Kuma baka san wacce ajiya ce ta Allah a wurin ba. Kila babu mamaki wannan da kake ganin ba kowa ba arzikinsa duka nan muke ci shi. Shine yardaje a wurin Allah. Ajiya ta Allah ajiya ce wata baka san ta ba. Kila sai an je to ko duniya ma ga mutane da zazzaune. Wani mutum sai dai ran da ka gan shi a bakin aikinsa za ka gano menene shi. Ko mugunta aka shirya aka zo aka duba ce kai wurin nan ba da suwa ne. Ana ganin wurin nan ba mummuna ne can ba. Dan binciken da aka yi bai isa a yi masa a kaza ba. An kuma za a je sai dai a sake dubawa da kyau. Amma akwai suwa ne ma a wurin, akwai suwa ne ma a wurin. Mu ba mu sani ba. Amma Allah mu ya sani. To haka a wurin Allah, akramakum indallahi ataqakum. Tsoron Allah ba a riga ne ba, ba a fiska ba ne ba, ba a menene ba ne ba. Kuma a galibiya bayan Allah ma ba sa faɗi. Yakan kaskantar da kansa. Ƙarshe Allah na tare mana musiba ta dalilinsa. Yana kautar mana nasarorin da ake samu daga ta dalilinsa ne. To ka kuwa baka ga ta raina mutane ba, ka ba kowa darajarsa. Ba a ce ka yadda ya taka ka ba. Wanda duk zo zai taka ka ba waliyi ba ne ba. In ka taka shi shikenan.
Nan wannan da aka ce wani sai ka ga baya cikin wayannan da aka ce wannan da aka ce
Wanne? Ma yawaddu allazina kafaru?
na
Eh. Eh.
to amma irin maganganun.
Eh, na fahimta. Wato yana nufin wannan gashi ba kitabe ne ba, ba mushriki ne ba, kuma abin nan ba, kuma zaka ji maganganun da yake faɗi ba da ai kasa akwai munafiki. Shi wannan asfalu min haula'i. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. To kaga wayannan munafukai ne, tunda munafiki ya fi kafiri sharri. In ka lura a da'awar musulunci ma gaba ɗaya ba wanda ifi ɗanɗanawa annabi wahala irin munafukai. Munafukai na cikin musulunci har a Yahuda akwai munafukai. Akwai munafukai har a Yahudawa. Su zo su musulunta in an ji masu kwashe jikinsu su ce mun gano shirme ne abun ashe. To ba za a bar waɗannan munafukai da irin wannan ba. Wannan haka yake akwai. To amma dai yanzu abun da ake kai ma'abota littafi, duk wani faram-faram da mai littafi zai maka, ko ba Yahude ko ba Nasare, kana kauce yana cizon ya tsaga. Duk abin da za ka yi ba za ka burge shi ba. In ka ga ya bi ka to abu ike nema a hannunka. Zai saki jiki a kai ya girmama ka ya nuna kaza, kai yana iya fito ma ya goyi bayan ka ya ihu ce shi bai yadda ba sai wane. Akwai fa'idar da zai samu a wurin. Kuma kun yi da shi ba tare da kila ka ma sani ba.
Shi su sun san yadda za su yi amfani da mu, mu ne ba mu san yadda za mu yi amfani da su ba. Su sun sani duk kowanne irin katako ya wuce gaba, to sai sun amfana da shi su. Sai sun juya abin, sun juya abin, sun san irin ɗa'an da za su yi masa. Sai kaga inda za ka yi lissafi gaba ɗaya, sai ga shi aikin da aka yi duk gaba da su aka yi wa aiki. An shigar da su inda ba sa iya shiga, an ba su kaza inda ba a ba, an kafa musu abun da ba a wannan. Mu ko duk komai namu ya taso sai a dakushe shi. In ka dubi gaba ɗaya, duk wani abu namu da ya taso sai a dakushe shi. Duk wani abin ya taso sai a dakushe shi. Ko mu na gefe da ba mu san komai ba, mun san da an kawo ruwa arewa zai yi amfani. Ba mu san komai ba kan harkan gwamnatin su, amma dai da za a kawo ruwa zai yi amfani. Kamar yadda aka kawo Abuja ta ba da fa'ida. Ko da su suka cika ta, ai ƴaƴanmu na kallo, wata rana sa san yadda za su yi. Mutum da dai gata dai a nan, wanda suka yi tunanin ta dawo sun yi aiki. To da shi ma ruwan an fasa shi an kawo, duk ma musibar da za a yi su dinga fashewa jirage. Daga nan a gano yadda za a yi, ai ba mustahili sai abin da Allah bai faɗi ba. To banda wannan nan na misali ne kawai mu wuce da gudu shaf shaf haka. To in ka dawo har ƙanana ƙananan abubuwa haka matsala take. Kafiri ma'abocin littafi da kafiri mushriki wanda a wurinsa kila ba Allah ma tukuna, ko kuma gunki yake bautatawa, malam harka ɗaya ne, dukka sun yi ittifaqi su ga bayan Annabi Muhammad. Baka ji wata rana na ina ga wannan tafsiri ne wani wanda yana cewa dan shi sunan shi Ahmadu ne, aka ki yadda ya tafi America. An yi biza, an yi komai, zai je ya wuce, aka ce kai sunansa Ahmadu, akwai matsala. Kila kuma an bi an bi an bi daga Kano yake, asalin tarihinsu daga Kano, ko da ya tsince su a wani wuri, ba kai ake kallo na nan wurin ba, wai daga ina ka zo ne tukuna, ka zo da waccan giyar ta asalin zuriyar kai ne baka sani ba. Ka zo ka juye ka ba ce ka ga mutum ya ce ni ba na jin ma Hausa, ni ba kakka ji Hausa, zauna abin ka kakka ji. Ita ma Hausa ba ta buƙatar ka. Amma ana haƙe da kai daga Katsina kake ko daga Sokoto, ko ka bi su ba za su baka abin da ake nema ba. Inda an duba sai an rage ma abin da kake tare da shi, nan an ka za a kara ka gefe, a yi amfani da kai, kai kuma ba za ka amfana ba. To don haka nan duk inda an ne yake ka ɗauki shi haka. Ma yawaddu alladhina kafaru, wancan munafiki kila in an yi sa'a ko ba a samu uban ba a samu ɗan. A ce ma ga shi nan ina haɗa abin da yake haɗawa, ƙarshe sai ka tadda ɗansa na tare da ku, matarsa na tare da ku, ko ƙaninsa na tare da ku, ko wanku na tare da ku. To kaga nashi da ɗan dama dama ta wannan ɓangaren, amma dai bai da sauƙi. To shi ko wannan fa Ahlul kitabi, ɗansa da babansa da jikansa da karikitansa gaba ɗaya suna gaba da ku. Haka nan wa'annan mushrikai haka ake. Aina zala alaikum min khairin min rabbikum. To ga baƙo. In debbo ko in gorko? To.
Ya ce ba a haɗa suna ba.
To waye ne?
Allah ba za ka haife shi.
Eh?
Wani abokina ne.
To wanda sunan kake gani a faɗa masa? Da ku bari a samu ko daga cikin sunan kakanni da sauransu a samu.
To na tambayo kenan?
Eh, wane ne? Ɗan farko ne?
A'a, ba ɗan farko ba ne.
Yana da Muhammadu tare da shi?
Ina ga wannan ɗin ma baban kamar Muhammadu.
Hmm?
Muhammadu shi ma baba.